Malama Misali, mu shiga labarin na gaba, amma mu ga menene ke faruwa akan wannan sabuwar ƙungiya, wani ɓangare na 'yan Boko Haram da ake cewa Wulo-Wulo, wanda gwamnan Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule ya yi gargaɗi ya tada hankalin al'umma cewa wannan ƙungiyar fa ta fara karkatuwa tana shigowa arewa ta tsakiya, kuma za ta iya kawo babban masifa da tashe-tashen hankula irin wanda 'yan ƙungiyar Boko Haram ke ci gaba da yi arewa maso gabacin Najeriya. Wannan bayani nashi zai hankalto wa gwamnati a ɗauki matakai ne tun kafin lalura nan ta fantsama ta hana al'ummar arewa ta gabas zaman lafiya irin wanda arewa ta yamma ke cikin masifa, arewa ta gabas dama ta daɗe a cikinta.
To gaskiya ina ga wato abin da gwamna Sule ya nuna kan cewa wato yankin arewa ta tsakiya shine mai ɗan dama-dama a yankunan arewa, kuma ya nuna cewa hatta Lakurawa ana faɗi ana faɗi ana faɗi gashi har sun sami gindin zama a yankin Kwara. Ya ce ba a yi komai ba. Yanzu wannan wulo-wulo ɗin da suka bullo wani ɓangare ne wato na ƙungiyar
Boko Haram.
Boko Haram da kuma ISWAP. Suka balle, aka yi rikici a juna, suka balle suka ce mu mun rabu da ku, suka zo suke neman gindin zama a nan ƙasar Nasarawa, jihar Nasarawa. Kuma kada manta 'yan wulo-wulo ɗin nan sun kashe mutane 8 zancen da ake yanzu a wata ƙaramar hukuma a nan Nasarawa, ƙaramar hukumar Kokona, an kashe mutum 8. Kuma 'yan wannan ƙungiyar ne suka fara wannan ta'asa. Ashe wajibi ne irin gargaɗin da gwamna Sule yake a kan al'amarin irin wannan, ya kyautu gwamnatin tarayya ta ji magana. Kwanakin baya magana ya cewa kan cewa wato gwamnoni suna samun isasshen kuɗin da za su yaƙi ta'addanci, kawai dai in dai ba za su yi ba wannan wani abu ne daban. Don haka ina ganin gwamnati Sule banda gayyar da yawa su mutanen gwamnati tarayya, wato sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro, shi ma daga ɓangaren sa ya yi wata rindina ta musamman shigen irin wanda aka yi a Katsina da kuma jihar Zamfara. A yi rindina wanda za a hore su su fara magance wannan fitina, don ta'addanci in ya fara nasuwa jiha, wato kullum safiya kamar kananzir ne a zubar, naso yake naso yake sai ya bunƙasa kan kyaftawa da bismillah. Wajibi ne shi gwamnati Sule ya fara wani abu daga ɓangarensa, saboda hanya ɗaya kenan za a daƙile abin kafin jami'an gwamnati tarayya, sojoji da 'yan sanda su shigo wannan lamari.
Dr. Wani Babaji Abdullahi, wannan aiki ba zai yi ma jami'an tsaron Najeriya yawa ba kuwa, cewa ana ta ƙarin samun wasu ɓangarori da ke ɓallewa suna fantsama a cikin Najeriya, suna ƙara zama lalura ga al'umma, kuma ana fatar a ga jami'an tsaro sun yi taka wata muhimmiyar rawa wurin daƙile shi? Alal misali, wannan sabon yunkuri ne dai na wulo-wulo ɗinnan da gwamna Abdullahi Sule yake bayyanawa. Kamar da Lakura suka shigo aka yi saku-saku da su tun suna farko, har yanzu Lakurawa nan sun samu gindin zama a jihohin wani ɓangaren jihar Kebbi da jihar Sokoto da ma wani ɓangare na jihar Neja da jihar Kwara. Shin menene zai kasance da wannan ƙungiya ta wulo-wulo idan ba a yi yunkurin daƙile ta ba tun kafin ta samu gindin zama ba a wannan jiha ta Nasarawa da sauran jihohi da za su iya shiga a arewa ta tsakiya?
Wato farko dai wani abun sha'awa shine a ƙasar nan duk sanda aka samu wato ɓullar wata ƙungiya ko wasu mutane masu wato ƙoƙarin tada zaune tsaye, za ka ga an yi wato cikin gaggawa an binciko su kuma an gano su. To amma abin damuwar shine gashi dai an binciko su an kuma gano cewa ga inda suka nufa ko ga inda suke kuma ga ƙarfinsu ga irin kuma yadda suke gudanar da al'amuransu. Amma sai ga an zauna a haka ba wani mataki da za a ɗauka har sai sun bunƙasa sun zama ba za a iya wato kawar da su cikin sauƙi ba, sannan kuma ka ji ana ta neman hanyoyi da za a samu a kawar da su. Yanzu ba zan manta ba, shekarun baya da aka riƙa ba da labarin cewa fa a kula 'yan Boko Haram suna gangarowa, suna gangarawa, suna so su wato jingina da jihar Niger. Haka aka yi kunnen uwar shegu aka zuba ido har sai da ya zamanto yau ɗin nan yadda muke zance wata gagarumar ƙungiya ce da runduna mai ƙarfi ta 'yan Boko Haram wadda ta kafa sansani a jihar Niger. To in dai irin waɗannan abubuwa za su riƙa faruwa, A gane cewa ga abu fanan ya taho tun kafin ya tabbata yi ƙarfi a dakatar da shi, ba za a dakatar da shi ba sai ya zamanto sai ya gagari mutane tukunna, sannan a zo a ce za a nemi yadda za a yi da shi. Ka duba fa, gwamna ne guda ya fito da wannan labari cewa waɗannan wulo-wulo sun kunno kai, sun kutso har jihar Nasarawa. Wanda ya san wayannan ISWAP, ya san kuma idda suke, ya san har hanyar da suka biyo suka bullo har jihar Nasarawa, ya san cewa ba wai kawai sakaci aka yi ba, wato kusan rufe ido aka yi kiri-kiri ana kallon suna wannan gangarowar. Domin jihohi za su keta sun fi biyar da Yobe, za su gangaro har zuwa jihar Bauchi, su shigo har zuwa jihar Taraba da jihar Nasarawa da jihar Benue, wani lokaci har da jihar Plateau kafin su ƙara su shigo jihar Nasarawa. Amma har an bari sun shigo jihar Nasarawa, yanzu suna so su share guri su sami idda za su fara fitina. Dama jihar Nasarawa tana ɗaya cikin jiha wadda kullum tana tsallake rijiya da baya dangane da irin waɗannan fitintunun. Ba wai fitintunun ba sa tasowa ba ne, in suka taso sai Allah ya ba su iko su yi maganin su. Yanzu Malam Mahmud yake magana wato runduna da ya kamata a kafa a jihar Nasarawa. Ai jihar Nasarawa ita ce ta fara kafa runduna wadda da an mara wannan rundunar baya ta tabbata, da yanzu irin waɗannan fitintunun ma ina gani ba za su taso ba. To kaga wannan ƙungiya da aka fara ta da kyakkyawan niyya, daga baya aka yi sakaci har ta ruguje ta kasa tabbata, da ko ita ta isa ta taimaka wa jihar Nasarawa wajen maganin wannan fitina da take so ta kunno kan wannan wulo-wulo. Tunda kaga dai ai baki ne su, bako ba zai iya shigowa guri har i samu kafa i miƙe idan akwai irin wayannan ƙungiyoyi da suke suna ko'ina a faɗin ƙasar ba. Jihar Nasarawa jiha ce wadda tana da ƙabilu daban-daban, amma kowa ina zama na ainihin abin da ake cewa zaman zumunta. Wannan ya taimaka jihar Nasarawa ta kasa fadawa cikin wannan yanayi, domin dama suna da nasu fitinan na wato irin waɗannan ƙabilu da mazauna na kusa da kusa. Wannan ya sa su wannan ma ya ishe su, sun kusan wato kai ga cinye wato cimma nasarar kashe wannan, sai kuma waɗannan suka fara shigowa. To alhamdulillahi, gwamna tsayayye irin gwamnan Nasarawa da har ya fito, don kaga ko Malam Mahmud ya mana jawabi kwanaki, jawabin da ya yi wadda ba kowane gwamna ne zai iya faɗar shi cewa suna da wadatar kuɗi da ya kamata su gudanar da ayyuka ba. To irin waɗannan kalamai in suna fitowa a cikin irin waɗannan gwamnoni, to ya kamata a fara jinjina musu kuma a yaba musu da irin matakan da suke ɗauka. Yanzu abin da ya rage shi ne, tunda ya fi ƙarfin alamar ya fi ƙarfin shi, matsayin shi na gwamna na mai kula da tsaro na ƙasa, wannan abin shi zai iya yi, wato karkato da hankalin hukumar da ya kamata ta kula da wannan tsaro, a yi maza a daƙile wani al'amari kafin su samu su miƙe kafa. Tana iya yiwuwa idan suka miƙe kafa, jihar Nasarawa jiha ce take wato matsayinta a arewa ta tsakiya, guri ne wadda ta shafi kowace jiha. Kaga suna da alaka da jihar Kwara, da jihar Kogi, da jihar Kaduna, da jihar Plateau, da jihar Taraba, da babban birnin tarayyar Abuja, da kuma jihar Benue. Duk wani ɗan ta'adda idan aka yi sake isa samu gindin zama a jihar Nasarawa, to ɓarnar da zai yi tana da yawa.
Malam Nasiru Gwangwazo, wani mataki kake ganin gwamnatin tarayyar Najeriya ta fannin jami'an tsaro ta koda da haɗin gwiwa ne da gwamnatin jihar Nasarawa za a fito da gaggawa a tunkari wannan matsalar ta 'yan wulo-wulo a daidai lokacin da matsalolin tsaro da buƙatar jami'an tsaro a sassa daban-daban na ƙasar Najeriya kuma ke ƙara tasowa?
To gaskiya wato tunda har sun riga ma sun zo bisa bayanan da aka samu daga shi gwamna ɗin, kuma har ma sun fara kisa, sun kashe mutum 8. To kaga dole a nan wato jami'an tsaron farin kaya su ya kamata su yunƙura su tashi tsaye akan abin da yake faruwa. Domin a irin wannan yanayin lalle akwai buƙatar tara bayanai na sirri na ya aka suka yi kuma me suke ciki, a wane mataki suke ciki. Domin tuni ma abin ya riga ya zama matsala tunda har sun riga sun zo jihar, ya aka suka keto waɗannan guraren har suka iya zuwa jihar Nasarawa. Wannan abin damuwa ne ƙwarai da gaske, kuma abu ne wanda zai iya wato ba da rashin ƙwarin gwiwa ga yaƙin da ake yi na wato matsalar ta'addanci. Domin jihar Nasarawa a zo a ce an kafa ƙungiya irin wannan tana da maƙotaka da babban birnin tarayyar ƙasa.